Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina mana fatan alkhairi. Malam, ka fara danna mana like saboda wannan bidiyon ina da buƙatar in ga ya kai like guda 100. Sai ruwan viewers, za ka ga viewers da yawa amma kuma babu like a bidiyo. Kamar yadda ne alƙawari ɗazu, idan aka zo aka rubuta ma abin da ne alƙawari a wajen comment section, so zan kawo fim ɗin da ake da buƙata, wanda kuma for example idan mutum biyu suka zaɓi kalar fim guda ɗaya, to zan kawo wannan fim ɗin ko ma sama da haka. Kawai dai abin da nake da buƙata a maimaita sunan fim. Su ma masu ɗaya ba wai ba zan kawo ba ne ba, a'a, zan kawo masu, amma ƙuri'un waɗanda suka fi yawa da su ake amfani. Saboda haka zan bi ɗaya bayan ɗaya, zan karanta comment ɗin kowa. Alabashi wannan fim ɗin na Tsagaita Wuta da na kawo, kada ku ga kamar na kawo fim guda ɗaya ku ce ai zan bi comment ne ko na comment ɗaya zan mai bidiyo ɗaya. A'a, zan iya haɗa kamar comment guda uku in kawo fina-finai guda uku ko guda biyar, kowa ya je cire fim ɗin da yake da buƙata. Zan yi wannan ƙoƙarin insha Allah. Kawai dai abin da nake da buƙata, malam, ka danna man like, sannan kuma ka danna subscribe idan baka danna subscribe ba, sannan ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Wannan shine iyaka abin da nake da buƙata, saboda na gaya muku YouTube za su iya cire bidiyon idan suka ga kamar bidiyon baya samun ana tsaya ana kalla, da an kunna ake fita. Saboda haka mu zo mu duba wannan comment ɗin na ɗazu da muka samu. Kamar yadda kuke gani, mun samu comment. Dama na ba da quiz ne, na ce shine za a yi. Quiz ɗin da na ba da shine za ka zo ka rubuta mana MAN, yana nufin man kenan. Idan ka rubuta man wannan quiz ɗin, zan baka fim ɗin da kake da, zan kawo fim ɗin da ake da buƙata. Wannan ya ce yana da buƙatar fim ɗin Lissafin Ƙaddara. Wannan kuma ya ce yana da buƙatar fim ɗin Ɗan Mai Ƙarfi. Wannan ya ce yana da buƙatar Indiya Hausa Sabuwar Fassara. Wannan kuma ya ce yana da buƙatar Shugaba. Wannan kuma ya ce yana da buƙatar fim ɗin Tsagaita Wuta. To kun ga inda comment ɗin da fim ɗin da bidiyon nan gabaki ɗaya samu asali. Ina ga duba da comment ɗin kowa kuma ina la'akari da duk abin da kowa da kowa ke faɗi. Saboda haka na ce idan kana da buƙatar fim, kawai ka min comment da sunan fim ɗin nan, zan zo in duba comment ɗinka, za ka ga kanka a cikin bidiyon, kuma sannan zan zo na kawo fim ɗin da ake da buƙata. Idan kuka kula da kyau, ku yi haƙuri, zan kawo hanyar da za a kalli wannan fim ɗin da cikin sauƙi. Ina kwatanta mana ta yadda za ka bi kai ma kanka ka rubuta kuma sannan ka samu fim ɗin da kake da buƙata. Sannan wannan ya ce mutum biyu kun gansu a nan guraren sun zaɓi fim ɗin Tsagaita Wuta. Kun gansu? Fim ɗin Tsagaita Wuta. To finally shine na ce zan fara kawo fim ɗin Tsagaita Wuta. Sannan akwai fim ɗin wannan ya ce Kalki na Biyu. To ni ban ma san me fassarar Kalki ɗin ba, sai dai ka faɗi man shi da Hausa. Wannan ya ce Hatsabibi yake da buƙata. Wannan ma ya ce yana da buƙatar Riƙon Amana. Wannan ya ce ban ma san wane kalar fim ne wannan ya zaɓa ba, ya ce dai ce Shan. Wannan ya ce Jan Wuya. Wannan ya ce Ɗan Gata fassarar Sultan. Wannan kuma ya ce yana da buƙatar Makanta fassarar Sultan. Wannan ya ce yana da buƙatar Damusa. Wannan kuma kawai ya yi quiz kawai ya tafi haka nan. Wannan shine comment ɗin da na samu ɗazu. Bayan haka a wannan ɗayan bidiyon shi ma na samu kamar haka. Wannan ya ce ina son fim ɗin Hafiyano ne, ba ma san ko na fim ne ba ne ba wannan, amma sai dai in bincika. Wannan ya ce ina son fim ɗin Azad Full. Wannan ya ce ina son fim ɗin Sayyara. Yes, wannan ma ya ce yana da buƙatar Bashin Banki Algaita. Wannan ya ce Salam. Wannan ya ce gaskiya ba ma iya karanta abin ba. Wannan ya ce na son fim ɗin Yaudara. Ga dai nan guraren. Wannan ma ya ce mutum biyu ma ga sanan sun zaɓi Commando. To ina tunanin a next video nawa tsakanin wannan fim ɗin Commando da fim ɗin Sayyara, ina tunanin zan yi ƙoƙari a ciki saboda an nemi wannan fim ɗin babu laifi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda bidiyo da na saki ga baki ɗaya ɗazu guda biyu suka kasance. Saboda haka kamar yadda na faɗa muku, kada ka manta ka kalli fim tun daga ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma kamar like. Wannan shine kawai abin da nake da buƙata. Saboda haka wannan shine, babu quiz a wannan bidiyon, sai dai a ko da yake normal, bari kawai shi ma wannan ɗin mu yi quiz ɗin da ya kamata a ce an yi saboda mu samu a next video mu ga shi kuma comment nawa za mu samu, sannan kuma daga wani sunan fim za a samu. Wannan fim ɗin mun ba da WM, ko kuma in ce W in yi da Hausa, WM. A sakan zan ba da a cikin ƙarshen bidiyon zan ba da, ko kuma a ƙarshe ƙarshen bidiyo kafin ya ida zuwa ƙarshe zan ba da kalmar da za ta ida cika sa waɗannan abubuwan. Na sa da WM, kada ku manta. So a wannan bidiyon kamar da kuke gani, ko kuma in ce a wannan fim da na kawo mai suna Tsagaita Wuta, idan ka natsu ka fahimta, hanyoyi ne guda biyu, ko kuma in ce hanyoyi ne guda biyu ka natsu ka fahimta, zan kawo hanyar nan da za ka iya kallon wannan fim mai suna Tsagaita Wuta. Bari na fara da hanya ta farko. Hanya ta farko shine Na je na bincika a cikin application na Algaita Dub Studio. Mu zo mu shiga a cikin Google Play Store na muku gani. Idan ka shigo a cikin Google Play Store, idan ka shigo ka zo gurin search naka haka, ka zo ka rubuta Algaita kawai kamar yadda na muku bayani a wancan lokacin. Kawai ka zo ka rubuta Algaita, zai baka kamar haka. Kaga ya sa Algaita Movie Box. Sun ma updating nashi, sai ka zo ka updating nashi kamar haka. Idan ka zo ka yi updating nashi kamar haka ya gama, kawai ka shiga a cikin application ɗin. Abin da ya sanya kuka ga ban tsaya application ɗin ya ida abin da ake da buƙata ba, kawai dai na dai wuce ne. Dalili ko shine ba wani abu ba, saboda su Algaita sun saka ma application ɗin tsaro ta yadda ba za ka iya shiga shi har a ga abin da ke a cikin application ɗin ba, zai yi duhu ne. So kamar yadda kuka ga bidiyo na taɓa yi kwanaki ya ɗan yi duhu ne, to shi ya saka kawai nake ba da idan ka je a ciki ka bi a hankali ka scrolling, za ka ga fim ɗin Tsagaita Wuta, ka danna ka kalle shi. Idan kuma kana da ba sai dai shi a cikin application ɗin Algaita ba a downloading ɗin fim a shiɗe shi a cikin kan waya, sai dai ka kalle shi ka bar shi nan. Kun ji shi yadda tsarin sa yake. Sannan kuma idan kana da buƙatar tsarin da za ka kalli fim, kun gane, kana da buƙatar tsarin da za ka kalli fim ya kasance a gurin ka kai download nashi ya zanna lafiya ƙalau, akwai hanya mafi sauƙi. Wace hanya ce wannan? Bari na nuna muku ita. Hanya ta biyu ita ce idan ka zo nan guraren muna da abin da muke ce ma description. Kawai za ka zo ka danna akan wannan sunan title ɗin bidiyon nan kamar haka. Idan ka danna akan title ɗin bidiyon nan kamar haka, kawai kana danna kamar haka, kawai za ka ga ya buɗe maka haka. Akwai wani link da ke nan ƙasa gashi a nan guraren. Wannan link ɗin idan ka danna shi, kawai wannan blue ɗin abin nan kawai za ka gani a ƙarƙashin comment section na bidiyon. Ba fa a kowane bidiyo zai kasance na saka ba. For example, akwai bidiyon da kawai za mu yi shi ne saboda mu ji ra'ayinku da kuma fim ɗin da kuke da buƙata a kawo. Maybe ma idan sabuwar fassarar Algaita ta fito zan fito in sanar da ku. Amma wannan fim ɗin Tsagaita Wuta, hanyar da zaka baka kalle shi ta cikin sauƙi shine na kawo mana, shine zaka zo ka danna wannan blue ɗin abin nan. Zai kai ka a cikin group na Telegram. Kana shiga a cikin Telegram ɗin nan zaka ga poster na fim ɗin Sala, sannan kuma zaka kawai abin da ya rage ma shine ka downloading nashi ka kalle shi. Fim ɗin na kan Sala, fim ɗin Tsagaita Wuta ɗaya ne. Sai dai shi wannan hanyar ta cikin Telegram ɗin nan sai ka yi downloading ka saka datar ka. Amma kuma zaka same shi, zaka kalle shi, ka yi downloading ka aje shi. Idan ma kana so zaka aje shi a cikin Telegram shekara da shekaru ba tare da yayi komai ba. Idan kuma ba haka ba, so baka da buƙatar kai downloading ɗin fim, kawai kallon shi kake da buƙatar ka yi, ka je a cikin Google Play Store kamar yadda na ce, ka shiga a gurin Algaita, ka je ka searching ɗin Algaita Movies, ka yi searching. Bayan ka yi searching ka shiga a ciki ka bi a hankali ka duba, za ka ga fim ɗin Tsagaita Wuta. Abin da ya saka duk fim ɗin da ka rubuta man, idan har na ga akwai hanya mafi sauƙi da zan iya kawo maka shi, zan bi in zo in kawo maka. Saboda na gaya muku waɗannan manya-manyan fina-finai ne na manya-manyan 'yan kasuwa da YouTubers. Ba za su iya bari irin ire-iren mu ƙananu ƙananan YouTubers su zo su kawo shi kai tsaye a cikin YouTube ba. Dole sai ka je ka siya ko kuma ka je ka turo su a gurin 'yan kwamfuta. Wannan shine. Sannan last word namu da zan ba da, kalma ta ƙarshe, na ba da WM, sai ka sa man kuma W again. Kun ga ya kama haka W, a sorry, ya kama W M W. Kawai ka rubuta man sunan waɗannan abubuwan da ka gani kamar haka WMW a wajen comment section, kawai sai ka kama man sunan fim ɗin da kake da buƙata. Kuma waɗanda kuka rubuta sunan fina-finai ɗazu, ba wai na gama da ku ba ne ba, a'a. Zan zo zan duba comment naku, zan gaya muku ko sunan fim nawa zan kawo a next video nawa da anjima. Idan na zo na kawo fim ɗin nan, ka tsaya ka natsu da kyau. Ba wai ta wannan hanyar za ka bi ka je ka kalli fim ɗin ba, a'a. Kowane fim da yanda zan kama mutum shi. Idan ma ya kama, kawai ka je a wajen inda kai comment za ka ga na maka reply. Za ka ga na maka reply, zan gaya maka ko kuma zan tura maka fim ɗin da kake da buƙata ko wani abu makamancin haka. Saboda haka na gode, sai mun haɗu a bidiyo naku na gaba. Abin da ya saka akwai wasu 'yan dabaru ne da zan yi. Zan yi wani abu ne kawai yanzu tunda na gama wannan bidiyon, to bana so haka YouTube su fahimci me ke faruwa ko kuma wani abu makamancin haka, to ina da buƙatar bidiyon ya ɗan canza fasali ne. Saboda haka masu kallon fim Indiya Hausa, an sallame ku, ku je ku kalli fim cikin ikon Allah, ku je ku sauke a sha downloading na cikin application, kuma ku je ku sauke application, ku je ku register a sha kallo lafiya. Zan gangara da wannan bidiyon zuwa karatun Turanci.
'Yan kalmomi ne 'yan kaɗan zan kawo da fassarar su, shikenan, ga mai buƙata ya tsaya, ga wanda baya da buƙata kuma ya kashe tafi, saboda ba nan komai ba, saboda protecting ɗin channel ita, in kare channel ita daga sharrin YouTube strike. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka za ka iya tafiya ka je ka kalla. Idan kuma kana da buƙatar waɗannan kalmomi da zan zo na kawo maka su, ba matsala ba ne ba, sai ka tsaya mu zo mu amfana tare da kai. Zan zo in shiga cikin application ɗina wanda nake ɗauko abubuwa na. Zan zo in ɗan yi spell na kalmomi waɗanda ba su taka kara ya karya ba, ba don komai ba sai don saboda kamar yadda na muku bayani, in ɗan yi ma shi kamfanin YouTube ɗin manuba zai iya ganin kamar na yi wani abu ne da ba daidai ba. Waɗannan abubuwan na ce muku kamar irin ba sa bari ana cika yin abubuwa da suka danganci irin kawo fina-finai haka dai da sauransu. Saboda haka na shigo a cikin app ɗina, ku yi haƙuri, kamar yadda na faɗa muku na Turanci kamar yadda kuke gani. Bari in zo in zaɓi wane ɓangaren kalmomi zan zo in zaɓa. Waɗannan na taɓa yin su kuma, saboda haka zan zo, for example, duk bidiyon da na ɗauka, to zan zo in yi bayanin kamar kalma guda biyar kacal, ta ma ishe ni, sai kawai in tafiya ta. Duk bidiyo zan ɗauki kalma biyar, ba don komai ba daidai ko kada su fahimci me ke faruwa. Bari na zo na ɗauki wannan kalman ta profit. Misali kalma guda biyar kawai dama na ce. Muna da kalmar profit, muna da kalmar gain. Bari mu fara da kalmar profit. Kalmar profit dai tana nufin samun riba ne. Profit tana nufin samun riba. Ga kalmar profit nan gureren. Kalmar profit tana nufin samun riba, ga ta a nan gureren. So ita ma gain tana nufin samun riba. Abin da aka ce a nan guraren, idan kuka fita, idan kuna so ku fahimci ma waɗannan wani irin kalmomi ne, kalmomi ne masu kama ɗaya. Ana ce masu synonym. Synonym ana kiransu da synonyms. Waɗannan kalmomin kalmomi ne guda biyu amma kuma ba kalarsu ɗaya ba. Kun fahimta? Ba furucinsu ɗaya ba amma kuma fassararsu guda ɗaya. Akwai bambancin harafi furuci, akwai bambancin spelling, amma kuma fassara guda ɗaya ake masu. Wannan su ake kira da synonyms. Mene? Synonyms. Saboda haka muna da kalmar profit, ga ta a nan gureren. Kalmar profit tana nufin samun riba. Kalmar gain ma tana nufin samun riba. Profit yana nufin samun riba, gain ma yana nufin samun riba. So muna da kalmar power. Power, abin da power take nufi shine tana nufin ƙarfi. Tana nufin ƙarfi. Kalmar power tana nufin ƙarfi. Sannan kuma ga kalmar strong. Kalmar strong ita ma tana nufin sauƙi. A ina nufin sauƙi, ƙarfi kenan. Power ƙarfi, strong ma ƙarfi. Kun ga an samu kalmomi guda biyu masu fassara ɗaya kenan. Sannan muna da kalmar help. Da kalmar help da kuma kalmar assist. Kalmar help da kuma kalmar assist tana nufin taimako. Tana nufin taimako. Help taimako, assist ma taimako. Wannan idan kana da buƙata kana so ka yi amfani da ita, ko da yake bari mu wuce, za mu zo mu dawo sai mu ɗan yi ɗan takaitaccen bayani game da sauran abubuwan da suka danganci. Sannan muna da kalmar arrive. Arrive tana nufin isowa guri. Arrive tana nufin isowa guri. Come ma tana nufin isowa guri ko kuma zuwa guri. Duka ɗaya ne. Sannan muna da kalmar ancient, tana nufin tsoho. Ancient tana nufin tsoho. Old ma tana nufin tsoho. Old tana nufin tsoho. Ancient ma tana nufin tsoho. So waɗannan kalmomin guda biyar su kaɗai kawai za mu yi amfani da su ba tare da mun matsa ba kuma ba tare da mun faɗaɗa bidiyon ba. So for example, yaya za mu yi amfani da waɗannan kalmomin? Shine za mu yi amfani da wani application na translate kamar yadda kuke gani. Abin cikin sauri za mu yi shi ba tare da wata matsala ba. Kawai za mu zo misali, menene kalmar ta farko? Shine profit. Yaya za mu yi amfani da kalmar profit? Kawai sai in ce "I will get profit." I will get profit. Abin cikin sauri, profit. I will get profit. Kun gani? Zan samu riba. I will get profit. Zan samu riba. Ko kuma kawai in cire "I will get" ɗin nan in ce "I want to get profit." I want to get profit. Haka. Ina son in samu riba. I want to get profit. Ina so in samu riba. I want to get profit. Ina so in samu riba. Ko kuma "I will get profit." Ina so in samu riba. Duk ɗaya ne. So Sannan kuma kalmar gain, sai in ce I will get gain. Zan samu riba, sai in sa gain ɗina. I will get gain. Zan samu riba. I will get gain. Zan samu riba. I will get gain. Zan samu riba, ko kuma I wanna get gain. Ina so zan samu riba. I want, abin ba ɓata lokaci kamar yadda na gaya muku. I want get gain. Ina so zan samu riba. I want get gain. Ina so zan samu riba. I want get gain. Ina so zan samu riba. So menene kalmar mu ta gaba? Shine kalmar help ko kalmar a power da strong, ƙarfi. So yanzu ya za mu yi amfani da wannan strong da power? Bari mu ɗauki kalmar power a gurguje mu yi ta saboda lokaci. Menene kalmar strong? Shine ko kuma menene kalmar power? Tana nufin ƙarfi ko? So mu ɗauki kalmar strong, sai mu ce he is a strong man ko kuma he is strong. Misali, bari ka gani. Idan yanzu na ce he is strong, he is strong. Kun gani? Yana da ƙarfi. He is strong. Yana da ƙarfi. So yanzu me ya sanya kalmar a bata shigo a nan guraren ba? Ai da ina iya cewa he is a strong. To idan ina da buƙatar zan ce he is a strong, he is, he in sa a strong, to dole sai man ta biyo a nan gaba. He is a strong man. Shi mutum ne mai ƙarfi ko kuma mutum ne mai ƙarfi. So idan kuma ina so kawai zallar strong ɗin nake so in yi amfani da ita ko, sai in ce wannan ya zama noun kenan, saboda ana siffanta man ɗin ne da ƙarfi. Idan kuma kasance adjective ne kawai nake so in yi amfani da shi, ina so in siffanta shi a matsayin mai ƙarfi, kawai sai in ce he is strong. Yana da ƙarfi. A gurguje muke yin wannan abun, ba ma so bidiyon ya ɗau tsayi. Sannan sai mu zo kan kalmar help. Kawai kalmar help kowa sai da ake amfani da ita shine please help me. Please help me. Kun gani? Ba wani wahala. Dan Allah a taimaka mai, a taimake ni. Please help me. Ko kuma in ce can you please help me? Haka duk ɗaya ne. Can you please help me? Za ku iya taimaka min? Za ku iya taimaka mini? Can you please help me? Za ka iya taimaka min ko kuma za ki iya taimaka min? Wannan shine kalmar help ko kuma please help me. Sannan kuma assist. I will assist you. Zan taimake ka. Ba shine wajen ƙwallo ba, sai a ce ya yi assisting ɗin shi, sai a ce ya maka assist. I will assist you. I will assist you. Kun gani? Zan taimake ku ko kuma zan taimake ka. I will assist you. Zan taimake ku ko kuma zan taimake ka. Wannan shine kalmar assist. I will assist you. Zan taimake ku ko kuma zan taimake ka. Wannan shine dangane da wannan. Sannan sai mu zo mu faɗa a next word namu, shine arrive da kuma come. Kowa ya san da ake amfani da wannan kalmar ta come, shine I will come here. I will come here. Kun gani? Zan zo nan. I will come here. Zan zo nan. So idan na cire wannan kalmar ta come, ita ma na saka kalmar arrive, kawai shi ma dai ɗaya ne. Kun gani? I will arrive here. Zan iso nan. I will arrive here. Zan iso nan. I will arrive here. Zan iso a nan guririn. I will arrive here. Zan iso a nan guririn. I will arrive here. Zan iso a nan guririn. Wannan shine. Sannan kuma muna da kalman mu ta gaba. Me next word namu shine ancient da kuma old. Ancient da kuma old. Bari in zo in kwafi wannan ancient ɗin nan. Yawwa, sai in ce my car is ancient. My car is, sai in zo in sa kalmar ancient ɗina. Kun gani? My car is ancient. Mota ta tsohuwa ce. My car is ancient. Kalmata, wa ina kan kalmata, mota ta tsohuwa ce. My car is ancient. Mota ta tsohuwa ce. So ya zan ce mota ta tsohuwa ce? Sai in ce okay, kalmar old ana saka ta, for example, kamar irin ga mutum ne kawai, banda abin mara rai ne daga da na sani. Sai in ce my dad is old. My dad is old. Babana ya tsufa. My dad is old. Babana ya tsufa. My dad is old. Babana ya tsufa. Saboda haka mun yi amfani da wannan a positive statement.
A next video namu za mu yi amfani da wannan kalmomi a wajen kuma negative statement. Shine babana ba tsofo ba ne ba, shine sai a ce "My dad is not old." Babana bai tsufa ba. Saboda haka kada ku manta da liking da share da comment. Na gode. Peace out.